Matsaloli ni yanzu, ku yi haƙuri ma'aikatan Najeriya, ba ayyanawa zan yi ba, amma mu'amalar da nika samu ga ma'aikatan Nijar idan zan shiga Nijar ko in na shiga cikinta, wallahi in na bar Najeriya in zan shigo, ban samun rabin kyakkyawan mu'amalar da ma'aikatan Nijar ka yi min lokacin da zan shiga ƙasarsu, ban samun irin ta ga namu ma'aikata in zan shigo Najeriya, wallahi tallahi. Kuma in kana musu, ka gwada hita bodar Najeriya, ka gwada ta ina, duk wanda za ka gwada, gwada ka gani. Kuma da gaskiyarka, ba ka smuggling, ba ka saye, ba ka saidawa, karatu zaka ko wurin karatu ka dawo. Billahi lazi, yadda ma'aikatan Nijar ni dai yadda suka yi min, ban samun haka ga namu. Ko in bi ta sama ko in bi ta ƙasa, wallahi ban samu ga namu. Na bi sama, na bi ƙasa, na dawo ƙasa, na gani, kuma na shiga har Chadi, duk da yake na taɓa samun matsala mummuna wajensu, amma yanzu wannan dawo wanda zan yi da iyalina, ƙasan na keto, wallahi Hausawa mu sun ka cutar da ni inda mun ka samu cutuwa. Amma su na ƙwaran da an kai mana cinne kuma sun ka zo kuma sun ƙara biyo mu, da sun ka zo ne magana da su, wallahi sun ka ce Allahu akbar, ku wuce kawai. Amma na mu yanzu, eh, how are you, kaza kaza kaza, mutum da ƙarfi da yaji ya koma inyamuri ya lalace ma a nan cikin arewa, ɗan ƙasa ku. Billahi lazi, in ina cikin Nijar sai in wuce wurare da dama ba ko tambaya ta. Wani wuri an ce kaza kaza, ya ce eh, na zo ne a ɗalibta ko na zo in yi wa'azi. Ce a to ai mu muna murna da ku, Allah ya saka da alkhairi. Wasu ma suka ce mai ina Malam Kabiru Gombe, na ce lahiya. Na shugaba Balalau, na ce lahiya. Wani gendarman, wallahi malam, wa'annan mutum biyu wallahi sai da ya tambaye. Akwai wayanda na je suka ce mai ina Malam Abubakar Giro, na ce lahiya da yake, shikenan. Kuma ba ni wani na je in ce ta, kuma Allah subhanahu wata'ala ba ni dama na cece shi da hannunsu. Amma nan fa sai ka yi faɗa. Nan da za mu shigo, inda akwai wayanda don ban yi buƙatar sai na ayyana ba, bai da amfani, ƙasan mu ce. Amma cikin Chadi wasu ma'aikata sun kasu yi muna abin da bai dace ba, su ma ma'aikatan kuma Hausawa ne. Ni ce ya za a yi ku rinka yi mana irin wannan mu'amala? Sun ka ce Najeriya mun ka koyo. Kuma ku tambayi mutanen mai za su shiga Najeriya abin da suka yi musu. Mun yi muku da sauƙi. Kuma ni na sani tun da gidanmu ne. A ba mutum ya san tsohuwar shi ta taɓa tashi, an ce tana tashi ya isa ya ce ba ta yi. Abubuwan mu babu daɗi. Akwai wani lokaci da muka sauka jirgi cikin garuruwan ga namu nan ma dai, cikin masaukar jirgi ta arewa, muna tare mu ɗaliban Sudan, wani yaro ana ce mai Abdulrashid, imami ne, yana nan yanzu haka birnin Dutse yana ba da sallah, Allah ne. Ɗalibanmu ne, amma ni ya taɓa koya min Alƙur'ani. Muna dawowa, to in dai kun zo da kaya, menene menene, kaza kaza, to sai mun bincike kayan ku kaza. Walakanci zalla. Yaron ya hasana ya juya baki ya fara ma ya ce wai wannan mu'amala wata iri, yaushe, wani irin renin wayo ne? A Sudan in za ka hawo jirgi, ɗan baron nan da za ka aza ka tura kayanka, da ka gani kamawa ka kai ka aza kayanka. Amma nan kana aza za ka wani ya zo ya ce eh, give me 500 naira, haka kurum da ƙarfi da yaji. To wani daɗi za mu ji? Babu. Don haka don girman Allah jama'a, mu rinka yin abin da ya kamata. Na rantse da Allah, mu'amalar da aka yi min Nijar ta ma'aikata, wallahi ban samun rabin ta nan, wallahi ban samu. Ni dai ni Abubakar Saminaka, sai an yi min wulakanci wani wuri da baya sai a gano a ce a a a a, don girman Allah malam ka yi haƙuri, wallahi ba mu gane ka ba. Kaga saboda ba a san matsayina ba ne, yanzu kuma an gane. Wani ɗan Najeriya in ya zo, Wanda bai da matsayin cin uban shi za a yi ko hankuri ba a bashi. Wallahi ni ban sa abin nan ko ga ruwa mun ka sha. Wallahi malam, kila ga ruwa mun ka sha, wallahi alam. Mu ne yan Najeriya sai a hankali. Allah malam. Kuma ka je Nijar, wajen ɗan Nijar ya yi ma 12 na arziki. Ka dawo nan wajen wani babban mutum ya yi ma 12 na rashin arziki. Ni wallahi na gani. Yawon duniya mafarki ne, Alhaji Shata. Je ka yi yawo ka gani. Cikin yawon duniya sai ka san garin wani ba a san ka ba ciki. Babu abin da ba gani ba. Chadi. Yanzu nan wa zan tura in ce ga ni bako na zo a ranta min 280,000, ba a san ni ba? To nan waɗanda na sani ma wa zan ce ma haka nan kai tsaye ba ne? Wallahi daga cikin Chad za mu shiga Kamarun, babban kogin nan, ƙaton rahin za mu ƙetare, ban da kuɗin da zan biya direba na ina wanda ya ɗauko mu daga can inda muka yi, kuma duk lodin. Sannan sai mun ƙetare ruwa, ban da kuɗin hawan jirgi a ƙetare mu da ruwa. Mu da yawa ne da ɗalibai, kuɗin mu sun ƙare, ni ne suke gani jigo. Na aika yaro Shafi'u, wani yaron Funtuwa, na ce ka je ya za a yi ka samu na kuɗi don ka kace mu biyo nan, kada ka damu, Allah zai biya. Ya ce malam bari in je garin can. Na ce ka san wa za ka? Ya ce insha Allah. Na ce Allah ya taimaka, na ta addu'a Allah ya sa a dace. Ya hau kwale-kwale ya je can, ya je garin ya samu hakimin, ya ce ranka ya daɗe, barka da wuri, ya gida? Alhamdulillah. Ya kaza kaza? Alhamdulillah. Wani dakta ne, babban malami, ya yi ta kamba mani, ya kamo ga abin nan YouTube, ya ce ka gani, ka gan shi nan, daga Najeriya yake, mu ɗaliban shi ne da iyalin shi, ya taso zai komo ƙasarsu, amma kuɗin su sun ƙare, ga direba nan ma bashi muka ɗauko shi kusan 100,000 da wani abu, kuma yanzu muna buƙatar 100,000 da wani abu, don Allah ka ba mu musallame shi tukunna sai mu taso mu yi nan. Wallahi ya ƙidayo kuɗin nan ya ba su a kawo nan, bai gane ni ba. Waɗanda ka sani ma wa za ka ce haka? Sai ya ce ba ka biya. To in ba ka biya fa sai ka mutu can. Ba mu da zumunta ko kaɗan. Mutum sai ya ci ubanka hankali kwance, ɗan uwanka. Wallahi malam ya zo ya ba mu kuɗin nan, mun ka zo na sallame direba. Custom ɗinsu da immigration ɗinsu da 'yan sandansu da sojoji masu tsaron iyaka, Hausawanmu sun ka cinno mana su, sun ka cin mana da bindigogi cikin daji. Daga birin sai mai daji na kauri da kayan itace sun nuna, su giginya ne, su ayaba, su mene ne, ga su na gari. Sun ka ce muna ku zo, ina shugabanku? An ka ce ga yana. Kai ne shugaba? Na ce ni ne. Sun ka ce zo, duk da bindigoginsu. Sun ka ce sai mun ba su sai fa dubu kaza. Kaji kuɗin sai hankalinka ya tashi. Na ce masha Allah, kun ga wayannan? Sun ka ce eh. Na ce wallahi su dai gare ni ƙasa da sama, duk wurin nan babu mai ko sisi. Kuma ina tabbata muku, ku je wannan matar da ta fi kowace mace girma, da tsohon ciki take wata 9, tana iya haihuwa wurin. Tun jiya bata ci abinci ba da yaran nan duka. Na tare da ita gudan nan, ita ma cikin ta wata 8. Suka ce la haula wala quwwata illa billah. To wallahi ƴan uwanku Hausawa sun ka cinno mu cewa mu yi sauri mu iske ku, kun kwaso dukiyoyi za ku gudu. Na rantse da Allah. Sun ka ce ko sisi ba musu. Kai mane ne? Na ɗauko ID card daban-daban na ba su na karance-karancen da ne. Suka ce Allahu Akbar. Na ce ku yi mana izini ma mu tsinci giginyoyin ga mu ci dan yaran nan mu karya. Sun ka ce duk ku kwasa. Mun ka ɗibi giginya mai daɗi. Giginya ashe ba a bari ta ƙosa ne. Wallahi dajin gaba ɗaya ƙamshin giginya kullum ya ishe ka ka sha ruwa saboda daɗin ta. To ai ka ji yunwa wannan lokacin, ko ɓawon akwara ka samu sai ka ci ka sha ruwa. Wallahi muna cikin yunwa. Kai in namu ne sun ka sami mu da wannan sai yaya? Dan girma Allah, tsakani da Allah.
To imagine, dubi shi wanga da ya ɗauko kuɗi kusan abin da ya kai 200,000 ya bani, ya ce a kawo min, bai gane ni ba, kuma bai san zan biya shi ba. Kai yanzu in nace ka turo min 200,000, kana turo min? Najeriya mu sai a hankali wallahi malam. Wallahi ba a samu kaza kaza kaza, in ka bashi wallahi tallahi kaza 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 kaza. To gani kuma cikin daji, ba dangin iya, babu na baba, bai san ni ba, bai gane ni ba, ya ba da kuɗi. Na ce ma 'yan sandan nan, ku je ku tambayi ga direba na ya ki bari a sauke kaya saboda bashi ya ɗauko mu, babu kuɗi. In ba mu ya ce to wallahi duk abin da za ku yi, ku yi sauri ku ƙetare, don mu muna iya yafe muku wuce. In sun ka ƙara cinno wasu wayanda an manya gare mu, wallahi sai sun mai da ku in maina. Allah ko ya taimaka, Shafi'u ya zo min da kuɗin nan ƙidaya na ba bawan Allah nan. Mun ka ɗauki kaya mun kasa cikin kwale-kwale hudadde wanda hilahilan shi ma barkakke ne, irin jirgin nan nake cewa ban hawa. To babu makawa, ina za a yi? Idza lam yakun illa al-asinnatu, menene ci ku cika muna ba ku hadda. Idza lam yakun illa al-asinnatu markabun, in ya zan babu wani abin hawa sai tsinken mashi, fa ma hilatul mi mutabi illa maza illa rukubuha. In ya zan babu inda zaka bi hanya sai saman mashi, ai dole sai ka bi, tunda ya yi zama cikin wuta, dole ka tattake mashi ya huhude ma kawahuka ka samu ka wuce. Ina sa ɗiyana cikin jirgi, hawaye na zubo min, don ni na san da ba mu tsallakewa ruwan, ina ganin babu za a yi jirgi ya tsallake da mu bai noce mun ka halaka ba. Ina sa ɗiyana jirgi ina kuka saboda bala'in da zai biyo baya. Ina za ka? Tunda mu ba tare da Musa muke ba, balle ya bugi ruwan su buɗe mu wuce. Ko yaya? Mun ka tsallake, na samu hakimin garin, sunan shi Abubakar, ya tarbe ni ya ce Allahu Akbar, in ta ni ce ana yana kuma jan Hausa. Ashe da bayan muka koma muna Hausa da shi. Mun ka zauna nan muna jin yunwa kamar bala'i, babu komai cikin mu illa bawan giginya da ruwan nan na kogin nan, su ne mun kai ta ɗiba masu kamar ruwan gane ya wuce, su ne duk sun ka zama muna blocks cikin ciki, sun ka so sun dare. Yara 'yan ƙanana wayan nan yaran ga na wasu su Abdulaziz dan su da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mun ka zo nan, nace to karanta mana 3,000 mu ci abinci, don su suna amfani da nana kuɗin Najeriya ma wuri. Ya ce babu laifi, ya ranta mana. Nace ka samo mana motar da za ta kai mutum daga nan har can ƙarshen ƙasar ni kuma yan an ce in sa hanyar da zan bi in haɗa ma kuɗin ka wayan ga da wayan nan. Ya ce babu laifi malam. Bashin da ya ranta mana ya hi 100,000, kuma bai samu ba, kuma bai san yana samu ba, kawai ya ci duhu ne kawai ya ranta mana kuɗin nan. Haka mun ka taso wahalce, mun ka biya kuɗin abin nan. Na je na sai burodi na ₦3,000, biredi. To me za ka ci ka sha ruwa ya taso in ba shi ba? Malam, mun ka ci makoshi na kama ciwo saboda rashin samun abinci. Mun ka taso za mu shigo Najeriya, wallahi da ma'aikatanmu na Najeriya sun ka kama rikita mutane, ai kaza kaza, ana cewa wallahi tun da dare ya muku ba ku da muku wuce, kaza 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 kaza. Wallahi menene, sojojin nan na Kamarun ba su da kirki. Mun ka zo wajen sojojin Kamarun, an ka ce wannan dakta ne, ka gane shi nan yayi karatu akan kaza, menene menene, matsaloli matsaloli. Sun ka ce Allahu akbar, ku wuce. Ga gadan mu, gadar da ta raba tsakaninmu da su, mun ka zo ga tamu, sun ka ce wallahi ba ku wuce ba sai kun ba mu kuɗi na Najeriya. Ka tambayi Shafi'u, sai da wani ya ce I will slap you, shege ɗan iska, ya ce ma Shafi'u, ya ce zai ma da Shafi'u, saboda ni na ce zan ba su kuɗin amma wallahi ban yafe ba.
Kada ka yafe, kada ka yafe. Ni yanzu in ma na goya min, ana ma gwada min karatu, tunda babana limami ne a unguwar Bulabudin nan a Borno, ni ana gwada min malami, babana harama ne kuma kaza kaza kaza. Wani soja yake gaya min haka, Hausa. Ya ce manyan mu sun wuce, dare ya yanzu sai mu ci uban mutum. Don haka wannan yaro in bai taya hankali ba, za mu ci uban shi. Cewa shi yaron da an tare da kai kuma baba bai dace kada mana wannan magana. Na ce ga su haka, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Kuma ga su wuri guda sai su yi haka, sai su yi kege, mutum biyu sai su tsaya nan ko mutum guda. Kana dan zuwa ƙarshen masallacin da sai wani ya tsaya, eh, ni ma kaza kaza kaza, shi ma kaza shi. Ka je ga ƙasar wasu na hito lafiya lau, ko sisi ban ba su ba duk wahalar da na sha, amma nan sai da na bayar. Kuma ka ta muja wanda ka san wannan da ka son ya raba ƙasa biyu, amma ƙasar wasu lahiya lau. Tambayi Malam Abubakar As-Salafi, Malam Umar As-Salafi Adamawa, wanda ya zauna yadda mun kai cikin Nijar, ka duba ka gani. Nan na tashi zan ƙetara wata maƙetara daga cikin maƙetarorin, zan je Nijar ƙetarawa. To shi kenan, tunda abin nan za ku yi, sai ɗalibai ne ka zo da su malam? Na ce eh, sai ka ba da 3,000 3,000, sai a musu abin nan, a yi musu sai na su wuce, tunda su ɗalibai ne sai a yi musu su, kai kuma sai ka ba da 5,000. Na ce Allah sarki. Na ce yaushe an ka fara haka Najeriya? Ai haka ake yi. Na ce a malam baka san. Na ce ne za ka ce ba ban sani ba. Na hau jirgi ya sau nawa, na ƙi na bar Najeriya ya sau nawa. Mafi yawan barin Najeriya da nake cikin jirgi nake hita ya dawo, amma ban taɓa samun wanda ya ce sai na bashi kuɗi ba, sai dai ya yi barazana. Amma har ya haddade min in na baku za ku so. To lallai sai ka ba su wa. Na ce wallahi in kun ce sai an ba su wa zan ba ku, za ku ansa. Ana nan sai ga wani yaro ɗalibin yana gani na sai sheko yana makushi. Ashe shiran nan ma an ranar kama aikin shi wurin, ya hito ne daga wuri ya zo ya yi report. Sai ya taso, a akara maka Allah kaza. Na ce a to kai ka fara smuggle ban sani ba. Ya ce a ai ni ma'aikaci ne, ba na faɗa ma na samu aiki ba. Na ce a baka faɗa nan ba, ka dai faɗa nan ka samu aikin NEPA lokacin da aka aikin NEPA dan Argungu ne. Lahiya. Na ce ai kaji kaji. Ya ce a'a, ko kuma ba haka ake yi ba, ai ko da kuna yi haka na ya kamata ku lura da mutane. Malam sai ya ba da kuɗin nan, kai za ka zo ka nemi na kaza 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 kaza, ka san aiki. Ya ce kai ni fa senior ka ne, aiki na kenan yanzu na so yanzu nan na zo ne in sai na wurin ku. To bari mu buga mai gida. Ya buga mai gida, ta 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 ta, aka ce a yi sauri a yi musu, sai aka buga mana mun kauce. Ni je na ban nan Nijar zan shiga, kuma da passport ɗin mu duka, da passport ɗinka za ka bar ƙasarka, amma ka shiga uku. Billahi lazi ne irin mu'amalar da ma'aikatan mu ka yi game mu, inda yana yiwa mutum ya canja ƙasa, wallahi da sai ya canja, amma ba ta canjuwa tun da ƙasar ka kake, amma ƙasar ka ba ta yadda da kai ba. In kan nemi admission ba ka samu, in kan nemi aikin yi ba ka samu, ka samu kwanciyar hankali ba ka samu, ka samu tsaro cikin ƙasa ba ka samu. Ya za ka yi? Ba ka da aikin yi, ba yarda dai kake ƙasar ka ba, ba ka da aikin yi, ya za ka yi? In za ka yi ta ƙasar ka a firgita ka, in za ka shigo a firgita ka, ya za ka yi? Mu ne haka. Allah ya samu gyara. Abinda nake faɗi game da ƙasarmu ta Najeriya, ni ma haka nake. A to menene, duk ba ƙasar Najeriya muke ba? Ai yanzu laihi ne wa'anda mu mun kai. To don mu taru mu gyara da malaman, malami ya yi kalma wadda za ta jawo hankulan 'yan ƙasa su gyara, ba ya ce a yi zanga-zanga ko a yi tashin hankali da wani iri ba. Yanzu ni ko giyar wake na sha dan ɗai yana yiwa an yi min wulakanci, sai da yanzu in ce a yi zanga-zanga, baya ciki. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Allah ka taimaka muna, Allah ka kare mana ƙasarmu.
Wallahi tashin hankali ba ya da kyau, kuma mai tayar da shi ba mutumin ƙwarai ne ba. Haka juyin mulki da bindiga Musulunci ya hana, zanga-zanga Musulunci ya hana, amma wanda ya juyin mulki ya hau gwamnati, ya riga ya hau, a yi haƙuri a bi shi da lalama sannu-sannu don a samu zama lafiya. Don haka Janar Abdulrahmani, Allah ya taimake ka yin adalci. Bazoum, Allah ya kuɓutar da kai. Tinubu, Allah ya daidaitar da tunaninka ga abin da zai kawo mana ci gaba ga ƙasar. Ba mu tsine ma kowa albarka cikin ku, kuma ba mu sukan Nijar, sai dai mu yi wa'azi ga tamu ƙasa, mu ko tausaya ma Nijar. Haka a tsari wanda ake yi, in dai har muna son mu zama wata ranar dattijawa wanda maganganunmu za su kawo gyara. Wallahi 'yan Najeriya, mu yi hattara da zanga-zanga ga shugaba wanda Allah ya ba. Amma a samu ƙwararru wasu su je su samai dattijawa irin shi masu matsayi su yi mai nasiha. In ba su gane ba, ko ku faɗa musu, su kuma su je su gaya mai. Ba dole sai ka je ba. Allah, duk wannan bayani ina yin shi ne cikin addu'a. Allah ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙi game da al'amarin wannan halin da muke ciki a duniya. Allah, muna fama da tsadar abinci, ka yaye muna. Muna fama da rashin tsaro, ka yaye muna. Muna fama da rashin aikin yi, ka yaye muna. Muna fama da rashin kasuwancin yi, ka yaye muna. Muna fama da rashin wuraren noma, ka yaye muna. Muna fama da rashin abin jujjuyawa, Allah ka yaye muna. Rashin samun karatu namu da na 'ya'yanmu da sauran 'yan uwa, Allah ka yaye muna. Ka kawo mana rufin asiri, Allah. Shugabannin nan namu, Allah ka dube mu da idon rahama, Allah ka gafarta musu. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya musulmai, wayanda annan da ransu, da mu da su, Allah ka daidaita halin, Allah ka shiryar da mu, Allah ka samu zan mutanen kirki, ka mu zan masu ginin ƙasanmu, masu gina addini ingantacce a cikin wannan ƙasa da ka ba mu, ya Allah. Kurakuranmu da muke gani, Allah ka ba mu ikon gyara, wayanda ba mu gani kuma Allah ka nuna muna. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم. Wane mai shi? Nema maganar mutane.